Warahmatullah masu kallo da sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin Siyasar Zamani, wanda a daidai wannan lokaci mun zo ƙaramar hukumar Tarauni, za mu tattauna da baƙonmu na wannan mako. Assalamu alaikum warahmatullah. Ranka ya daɗe, barka da warhaka. Masu kallo da sauraro za su so su ji sunanka da ɗan takaitaccen tarihi.
To, assalamu alaikum. Sunana Ahmed Ibrahim Muhammad, wanda aka fi sani da Kure, ni ne zaɓaɓɓen shugaban ƙaramar hukumar Tarauni na Kano State. Ni an haife ni ne, kamar da aka sai mutane suna sun ga mamaki. An haife ni ne a Fage. Nan aka haife ni, wannan Fage B. A nan wani gida, gidan Alhaji Charno. Daga nan babana ya koma Lagos. Nan ne Lagos ne primary school na Lagos na gama. Muka ƙara dawowa nan na shiga secondary school. Wannan junior secondary school na ita ake kira Sabon Ƙofa. Lokacin ita kaɗai ce junior secondary school a lokacin. Yan gyaɗe-gyaɗe, 'yan sheka, 'yan zuru da 'yan Hausawa, 'yan Kumbotso can ake zuwa lokacin. Ita kaɗai ce junior secondary school a lokacin. Daga nan kuma na tafi Ɗanbatta, nan na yi senior secondary school ɗina. Daga Ɗanbatta kuma na tafi College of Art and Science and Religious Studies, CAS, Kano. Nan shi jami'a, share fagen shiga jami'a kenan, nan College of Art and Science. Daga nan na shiga BUK, nan na karanci BSc Geography. 1999 kenan na tafi Abuja, na tafi service, na yi service Abuja zuwa to 2000 kai daidai. A lokacin na yi service ne a wata ma'aikata wanda Liaison Office ta Jigawa State. A nan ne service ina har zuwa shekara wajen 4 na bari. Na yi aiki da NDC, DNCR, wanda suke National Identity Card su ma, amma lokacin aiki ne aka yi na hard work staff na yi, na in charge of Farm House Local Government a Jigawa State a lokacin, ni ne kamar technical advisor nasu, technical assistant. Daga nan kuma na ƙara dawowa Abuja, na kama aiki a wani kamfani INC, kamfanin mai ne, na yi musu office manager a lokacin. Shi ma daga nan kuma aka koma harkar siyasa na lokacin harkar dawo-dawo na mai girma Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Muka zo aka yi wannan harkar dawo-dawo nan da mu, kuma Allah ya ba mu sa'a muka samu gwamnati. Zuwa 2012 akwai wata ma'aikata, wata Millennium Development Goals, MDGs kenan. A lokacin Abuja na je aka ɗauke ni a matsayin technical assistant aka turo ni jihar Kano. Akwai ita special advisor to Mr. President a lokacin, ita take ɗaukar ma'aikata technical assistant, kowane jiha mutum uku, kowane zone akwai mutum ɗaya. Mu 109 ne kamar da sanatocin Najeriya suke a lokacin. Aka turo ni Kano. Sai ma zuwa 2015, shi ma program ya ƙare, muka ƙara dawowa dai muka cigaba da struggle a lokacin. Allah sa an ba Ganduje ya samu mulkin Kano, ko dai aka samu dai tangarɗa ya bar mu Kwankwasiyya. Shi kenan mu muka cigaba da layin mu, muna ta dai abubuwa Kwankwasiyyar nan, ga ta nan mun riƙe ta hannu biyu lokacin aka mun coordinator na ƙaramar hukumar Tarauni, da Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso mun coordinator na Kwankwasiyya a lokacin. To a lokacin da muka zo kusan shekara na 7 ina yi, tun daga 2015 har zuwa 2022. Daga nan na samu promotion akan caucus chairman na ƙaramar hukumar Tarauni zuwa yanzu. Ban dai sauka ba dai, kuma gashi Allah ya ba mu wani ne lokacin gama chairman na ƙaramar hukumar Tarauni. Wannan shi ne takaitaccen dai labarin kenan. Ina da aure da 'ya'ya guda huɗu, mata biyu, maza biyu. Kuma ina iyaye, amma babana ya rasu, amma ya bar mun mata, matansa da ƙannena da yayi duk suna nan. Wannan shi ne takaitaccen labari.
Honorable, a matsayinka na shugaban ƙaramar hukumar Tarauni, wane irin ƙalubale kuka fuskanta a ƙaramar hukumar ta Tarauni?
To, in kin ce ƙalubale, sai ki faɗi sector, wani sector. Ai duk wani ɓangaren duk akwai ƙalubale a cikinsu, duk da muka fuskanta gaba ɗayansu ko ta ina, musamman ma harkar ilimi ya taɓarɓare sosai da kuma harkar kiwon, harkar lafiya. Wannan suna daga cikin abubuwan da suka lalace. Wannan kun ga duba ko da shi kansa mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, yana ta ƙoƙari yana fama akan wannan abubuwan. Kwanakin baya za ku ya sa Wajen akan education sector, wanda wannan yana cikin ta'amalin da aka zo aka kira CRC da wata makaranta ga an fara gyaranta, ana gyaran sosai ko ina, sannan kuma ya ba da kujeru da wasu ana ta yi har yanzu ana yi, da kuma uniform da aka yi za a ɗinka yara littattafai, abubuwa da suka shafi education sosai ana ta yi, da kuma tantance malaman kansu, ingancin su da sauransu, za ku ana ta yi sosai. Da irin kuma buɗe makarantu da lokacin Ganduje ya rufe su ɗin nan, kusan ana ta buɗe bayan ɗaya, yanzu kusan an buɗe guda takwas a cikin 25 da aka rufe. Inda in an gama gyara za a je a buɗe, to ana ce za a ci gaba da yi. In kuma insha Allah kafin ƙarshen shekarar nan a tunan ta mu ta ƙara za a buɗe wani makarantun gaba ɗaya. Sannan kuma za ku ga irin scholarship na waje da ake tura, yanzu an kira scholarship cikin gida shi ma za a dinga yi. Da kuma za ku ga abubuwa tallafin da aka dinga ba na harkar ilimin nan, tun da kun ga federal government ta cire hannunta gaba ɗaya akan subsidy na education. Yara suna nan sun kasa koma university ko kusan abin da ya faru. Mai girma gwamnan jihar Kano kun ga cire kuɗaɗe maƙudai biliyan kuɗi an biya wannan yara. To wannan abubuwan ana ƙoƙari a gyara saboda gaskiya tun da muka bar gwamnati 2015 Ganduje ya karɓa an lalata education. An ta lalace inda beyond tunanin mutum wallahi. To gyara yana buƙatar haƙuri da kuma juriya da jajircewa kafin samu a gyaran abubuwa. To haka an kogi in kwasu ko gaban ƙasa aka zabutar da wannan abubuwan su ma.
To honorable, ɓangaren tsaro, lafiya da ruwan sha fa wani irin?
Eh, duk ina gaya muku duk wanda ba taɓa gaba ɗaya yanzu misali ɓangaren ka zo ɓangaren lafiya wannan ke gaya muku, kun ga ai gwamnati ta lokaci ɗaya ta sami pediatrics asibiti guda ɗaya ƙwallon ƙwallon shi duk Kano, kamar dai maganar sifa a can ɗaukar asar mutum ɗaya miliyan 6. To irin wannan abubuwan da ya kuduwa wacce mutane ba su damu da mutane da sauransu ba. Mutumin nan ya dawo, da muka dawo Allah sa aka dawo gwamnati aka karɓo shi, aka sambanta shi, aka gyara shi. Kuma ga ƙarshe ana ba da magani kowane iri ne kyauta a duba yara da mata. Kuma wanda ma sai ba yaro su asibitin Zana ne, su Murtala ne, sai ina duk asibitin da ƙasar ana an sambanta su. An samu sola sola, an yi bola, an yi waye, an yi waye, ga wani kuma kyauta ake bayarwa. Kuma kowa ya sani wannan ba ƙarya ba ne ba. Saboda haka gwamnati na iya ƙoƙarinta, ka san shi ba mutum yanzu za ka ɓata abu minti ɗaya, amma sai kai shekara shekaru in ba sa su ka gyara shi. In ka duba harkar ruwa kafin mu zo, ruwan nan babu shi a Kano. An sace injina, ko da gwamna ya zo ba injina an sace su, an yi waye, an yi waye. Amma yanzu kun duba ga ruwan abin da ya fara samuwa. Ihun da ake a ruwa ba ruwa ba, kowa ya shiru yanzu, ruwan ya fara zuwa yana zuwa ko ina yanzu. Ko da gwamnati ta ɗau abin da muhimmanci. Yanzu gidan ruwa nan kun je Shalawa ko je ko su ta gani za ku ga ana nan gwamnati na ba dare ba rana. Shi yasa harkar wutan nan ko yasa ita kanta dalilin da Michael ba shi lojin Kwankwaso aka yi wannan wuta saboda ta ba gidan ruwa wuta da kuma street light ɗin na Kano kuma gwamnan buildings property gwamnati muke da su ta ba su wuta. Wannan ma gashi nan kuna gani kusan duk abubuwan su zo ƙarshe ana ta yi. Wannan ba na wani kishi ne da jajircewa da kuma son ita kanta jihar Kano gaba ɗaya. Kuma kullum abin da muke nuna musu kenan. Kuma in ka zo ta tambayar ka ɓangaren tsaro, mu ayin kasan ɗan Kwankwasiyya mu masu son zaman lafiya ne. Ba ɗan Kwankwasiyya da yake son fitina. Duk kowa ya san mu. Su a lokacin mu isa mu zo mu san abin da suka mana ba. A ce gwamnati ta yi ta yi program, ta yi tsarinta, ta yi doka through sai assembly. Wani dokan nan shi ya kori wancan wannan sarkin da yake tattar, sarkin da yake makabartar nan wannan abin da wannan dokar ce ta kore shi, ta kawo shi kai. Wannan dokar ta kawo shi, Muhammadu Sanusi sarkin Kano na yanzu, lokacin ya yi addu'a ya ce Allah sa ka ce kuma alheri, ya hau jirgin sa ya tafiyarsa. Bai ƙara dawowa ba sai da aka ce mun dawo da shi. Mun dawo da shi daga process dokar da ta yi masarauta muka rushe ta. Dokar nan mutane suke, wancan lokacin mutane suka yi doka. Muka ce wannan bai ba, mutane suka gyara dokar nan. Kuma ka zo ka kai baka yadda ba. To kun ga mutane ba son fitina. Kuma mutum ya zo a ƙasan a jihar Kano inda gwamna ya riga naɗa mutum. Kuma akwai sarki, ku rubuta kuma kawo sarki kuma a ce ana gadin sa. Ana gadin sa, kin ga wannan neman takalma ake so a yi, ana so mu sai mun fushi. Dole sai mun sa an zubar da jinin mutane. Kuma wallahi ba za mu yi haka ba. Mu Kwankwasiyya ba za mu zubar da jinin mutum ɗaya ba akan wai maganar sarauta su haka suke. Mu da su ba ɗaya muke ba, amma ni abin da sani shi ne mutum duk girmansa, duk wayansa, duk arziki, duk me kake, duk abin da ka shuka fa shi za ka girba. Duk abin da ka shuka in ka yi mai kyau ka ga mai kyau, in ka yi mara kyau za ka ga mara kyau. In wannan abin da suke yi suke zaton cewa wannan abin da suke yi, wannan a zo a ce kaza, a zo a ce kaza, a zo a ce kaza, suna ta abin, suna ta amfani sa. In ka su magana abin haushi ko abin dariya ko kuma abin ka tausaya musu, zai ce wasu na sama. Akwai sama da ya wuce Allah?
Shi ne.
Ai yanzu ma Har cewa suke wai daga sama ne.
To, mun ji magana sama. To, mun ji
Lokacin da aka kawo ma'aikata aka rufe gidan sarki.
To mun ji ba kuma daga sama ne. Shi sama akwai sama ne ka sama Allah.
Babu.
To mu Allah muke giya, mu Allah ya san zuciyar zukatan mu gaba ɗayan mu. Mu masu ne zaman lafiya dan a zauna lafiya. Kuma kullum muna giya Allah. Shi yasa in an ce a iya sallah ce a yi ya 110 127 nan. Wannan wata sirri ne na mu Tijjanawa na da ke tsara Kano. Su ba su sani ba. Wannan son giya mu kuma ba su sani ba. Duk wani musifa in yi to in yi zo Kano wallahi ya mutu. To akwai mutane, akwai bayan Allah.
Bayan Allah.
Duk wani abin da suke neman musifa kansu za su koma.
Insha Allah.
Su inda ni ne su da ya zuba su kasa shawara da wannan musibar da muke ciki na tsaron kayan masarufin nan, da sun ba shi magana ya su mai da ƙarfin akan can ana yi. Amma kai ya za ma mutumin Kano ma ko kuma 'yan mutanen Kano su mutanen APC. Kullum kuna cin ƙara kuɗin mai, kullum kuna ƙara kuɗin abinci. Yawan kasa in ka sayi mudu, an ne sayi mudun ma kwano kofi kofi gwangwani ake saya. In ka je ka da an ƙara naira 10 ko naira 20. Ku kuna ta wannan kuna nan kuna ta ku kuna da yawa da 'yan Kwankwasiya. Ko sun manta cewa Kano gaba ɗaya 'yan Kwankwasiya, kakaf ɗan Kano mutanen Kano 'yan Kwankwasiya ne. Kakaf ko 'yan Kano 'yan Kwankwasiya ne. Sun ɗauka daga Abba Kano shi suke rigima da mu shamomi ko da kasuwar muke rigima sa jan hula. Akwai wanda ba sa jan hula sun fi mu zuciyar Kwankwasiya da aƙidarta. Saboda me abu ne kai an ce mata ta je asibiti ya kyauta, haihuwa kyauta, an ture ta kyauta, an ba ta magunguna duk tsadar su kyauta. Ta zo ta dawo gida an kawo ta ta dawo gida kyauta. Ba wani fargaban ka gudu. Kamar da ake a da mutum ya kai mata sai gudu. Ba za ta haihu ya gudu. To mu ba fargaba. Ko ma kyauta za a ma. Nan gaba ma an zo makarantar ma yaro ya girma kai primary school kyauta. An mai ana bashi abinci kullum yana zuwa. Yaro ya gama university, akwai program na scholarship cikin gida, yana da decision masu kyau, an tura shi university. In ma ya gama ya samu first class, mun tura shi waje, mun tura shi third degree. Gaba ɗaya gwamnatin hukun Musa kenan ba mu ga muke Kwankwasiya ba. Ba ɗauke nauyin komai, iyayen mata ana ba su jari. Ba su jari wanda kuma yaran da su mutanen banzan suka lalata su suka an jagaliya mu samu tattara mu ɗan gyara su mu kai mutum ma ko irin automatic a ɗan baka ɗan tarbiyya a gyara ka a ɗan ja hankalin ka da cikin ka a baka sana'i a yi graduation ka fito a zo a baka kuma injin ne na walda a baka da kuɗi ka je a buɗe ka. Mu abin da muke so muke kenan. Su kuma don me yasa ɗan talaka zai zama mutum? Don me yasa kai ɗan talaka da kake ƙauye za ka kana jan jirgi yau? Don me yasa ɗan talaka za ka zama pilot? Don me yasa ɗan talaka za ka zama doctor? Don me yasa ɗan talaka za ka zama engineer? Don me yasa ɗan talaka zai je Cambridge? Dan suna zuwa Cambridge. Don me yasa? Wannan suke rigima ba. Yasa kamar nake faɗa kullum. Kuma wallahi zan ƙara faɗa shi a yanzu ku gaya mutane. Ita Kwankwasiya ikon Allah ne. Wallahi wani abu ne aka gina shi. Kusan da Afirka ba wani movement ko wani political group ko pressure group ko wani gurguzu don Kwankwasiya. Wallahi yawan yawan ba 'yan Kano muna da yawa. Mu san yi adadin yawan ba kuma wannan zil da ake samu a zuciya. In ka duba kamar zo gwamnati mai na gina dutsen da ɓatar da dukiyar mutane da suka ɓatar. Wallahi mun san adadin sa ba. Ni ban san adadin dukiyar da ɓatar wannan harkar ba. Wallahi ban sani ba. Kuma wallahi ƙwarai da ɓace ba taɓa jin haushi na ɓatar dukiya. Saboda me in gwamnati ta zo abin da ake zaki aka wa talaka shi ake. In ka aiko da 1,000 daga sama za ta gangaro ƙasa. Sun ka aiko 1,000 daga sama kamar ta zo ta kuma naira 10. Naira 10 ta za ce wanda wani zaɓa. Na da bambanci su ba sosai ba da muke da su ba. Yasa ba su taɓa samu ba, ba su taɓa so mu wayar da talaka hankalinsa ya gane gaskiya ba. Gashi haka kawai an sa mana yunwa, haka kawai an sa mana talauci. Muna da man nan, muna cikin countries da muke producing oil nan, muna cikin members of OPEC. Amma mun kusan mu kaɗai ne ba mu producing mai na ƙasar mu. All country OPEC countries suna producing mai a ƙasar su. Amma injinan ba su aiki ba, in za ka yi za a zo a datse ka ne a hana ka. Duk abin da za ka yi Dangote kana da gashi nan dai ya ƙoƙari as individual ya kashe over 20 billion US dollars. Wannan dukiyar kuwa ta isa ka haɗa Mali, Burkina Faso, waye ajiye gaba da dukiyar su ba ta kai wannan kuɗin ba, amma ya zo shi ya gina, amma yana da a durƙusa shi a nakasar da shi. To za ka wani za ta aiki asiri zai tono, za a gane shi abin ga inda abin yake ba so. To wannan mu ba irin da muke so ba. Mu 'yan siyasa ne, ba na sayan cewa mu 'yan annan Allah ne gaba ɗaya. Mu ma ajizai ne, muna da laifuka. 'Yan Kwankwasiya ma ba mu ce mun Allah ba ne, muna da abubuwa, amma mu ku ce a kwatanta ka ba Allah raguwa.
Ko shi
To su ko a kwatanta ma ba su a kwatanta. Sun bi su a basa kawai su yi karan su ba baka sai abin da su yi. Mu kuma ce a'a, muka ce a'a, dole ɗan talaka ya samu at least minimum ya samu ilimin nan ake ba.
Ko yaya.
Ko yaya. Kuma ya je asibitin nan ɗan taimake shi ko yaya. Shi ne babu da guda. Shi ne bambanci da su. Saboda haka ita rayuwar da ke gani da abubuwa ka isa ga shi kullum ana so a kare shi jagoran Kullum burin su ya za a yi mai naƙasu, ya za a karya shi, ya za a lalata shi a siyasa. Wani lalatu ba. Yasa wani wata wani yake ce mu wai Kwankwaso kaza kaza kaza, ya ta gashi wani ƙasa yana waye, bai zai iya ba, bai da kowa, bai da kuɗi, bai da wani. To ai matsalar kuma da kasa ganewa, shi abu yake a lokaci ɗaya yana siyasa, yana building matasa. Na ce in ka san yaran da suke university a 19 northern states masu koyarwa yanzu, masu PhD da masu associate professor yanzu.
Gaskiya.
Na ce an tambaye ka, na ce su waye presiding officers ne lokacin zaɓe na INEC? Ya ce
Ana ganin ma kamar su ne suka ba shi gudunmawa wajen samun nasara a jihar Kano na kawo.
To amma ba wani magana ba ai da tuwa su waye presiding officers ne da INEC sai ɗaukowa, ba university lecturers ba? To wata mun da ke tun da kan INEC chairman, state INEC director da presiding officer gaba ɗaya ga duk product ɗin Kwankwasiya ne. Ba sai wani Kwankwasiya ce musu ba.
Sosai kam.
Hato sai ya shuru, ya ce wai kai da kake nufi ga wanda baka tunani. Shi wata shekara 20 da ta wuce yana ta wannan tunanin. Yanzu na gaya mutumin ya producing yara over 500 yara wanda suke da PhD. Mu muke da youngest PhD holders a Nigeria yanzu. Dan kurin da ake wani da yan Oshun NY sun ne ake cikin wannan kurin yanzu. Muna producing youngest professor ko da me initiative na da tsarin Kwankwaso. Mu wannan su ne suke kira result, kuma kan kuke result masu university. To da haka wata na mutane sai ganin abin kamar wasa ne, kamar ana ya zo ya wasa ne.
Kamar wasan kwaikwayo.
Wai wai ake yi. To aka musu ankara. Bola Tinubu me yi yamma da shi ba sai da wani ɓangaren sa yau ne yake ba, yana bila ba.
Ba na can.
Ko?
Haka.
To kuma muna da namu mu police, kuma wata za mu taro, za mu samu kama bila.
Insha Allah.
Amma mu bilan mu sai mutane zo suna ihu, suna tsalle, ana rawa. Ba mu zo mu ce muku za mu samu musiba a harkar haraji na harkar abubuwa haraji da aka haraji ba, a zuwa can mai ya tsada, an ce tallafi, an ce tallafi akan abinci, an ce tallafi akan karatu. Domin mun kuma ko sai burin mu shi da amma kuɗin Najeriya zai kare akan jama'a, wanda ma ya kare, amma me jama'a su daɗi.
Wannan Kasancin lokacin namu ba wani mai wannan ba ne ba. A ƙaramar hukumar ko kun samu gasar lashe wasan ƙwallon kafa.
Yes.
To wane irin wannan kuka sa?
Tsokaci za ka ɗanya akan Na
Tsokaci za ka iya yi a kai. Da yaranku da suka kawo muku wannan kofin.
Gaskiya ne.
Ku daɗa ƙara musu ƙwarin gwiwa.
To muna zo mu ƙara jaddada musu cewa muna nan a matsayin mu na matasa. Domin matasa ne mu a matsayin mu na matasa, a matsayin na matashi ɗan wansu kuma ma wace san ƙwallo, ƙwallon ƙafa, wasanni ma gaba ɗaya.
Gaskiya.
Insha Allah muna so za mu encourage musu cewa za mu dinga ba su encouragement sosai akan harkar motsa jiki, because in yanzu rigimar da muke da mutane kenan, musamman wancan mutanen gwamnati da suka wuce, akwai filaye da ake wasanni, sun bi sun yanyanka, sun yi gidibashi, sun siyar. Yanzu yaro in yamma ta yi, in zai koma suka taru, tunanin suke ba abin yi, ba zuwa motsa jiki, sai ya dinga tunanin me za a je a yi, sai harkar shaye-shaye ya shigo, harkar sata ya shigo.
Sosai kam.
Amma yaro in zai fita yamma ta je ya dawo, ya yi bal na ya motsa jikinsa, in ya dage ya gaji ya wanka, in ya kwanciya zai yi huta. To mutane kasa gane, sun ɗauka bature in ya kawo plan su, ya kawo estate guda, ya plan zai kawo wajen wasanni, ga ɗauka a banza ke wannan ko nan gadi ne. Komai ne ga bature ya yi yana da sanin abin da sa yi shi. Amma mun zo an zo mun ce a wurin mai zara ba bili saboda kullum ku ba ku koshi, kun zama me yasa sai ya diya kuke ba godiya, kuma rashin godiya Allah ne. Kuma yana duk wani kuɗin da aka ɗiba suka ɗiba, wallahi kuwa zai shekara 2 sai kin tausaya wani a cikin su wallahi. Zan ce a wani ba shi ya kai ka kai kaza ba, babu saboda kuɗin ba albarka, kuɗin jama'a ne. Mutane da sun kwana yawan sani da wasu ce Allah ya isa wannan gwamnati. Wallahi Allah sun wasa ne, wallahi wasa ba. Shi kansa shugaban gwamnatin nasu ya yi kukan Allah, shi ya tayi duruwa fa shi za a ci addu'a da kako gaba ɗaya gangan jiki ne gaba ɗaya gari gaba ɗaya sa wallahi ya mutu wallahi tallahi. Allah ne kana abu, Allah ya ƙyale ka.
Sosai.
Akwai bus stop.
Limit ne, akwai limit.
Akwai bus stop da Allah ka je Allah ya riƙe ka. Mu dai wannan muka sani ne, za mu iya ƙoƙarin mu, za mu ƙara ba su ƙwarin gwiwa, za mu ƙara bunƙasa wannan harkokin wasanni a gaban hukumar taron Allah yadda. Kuma in ma baki sani ba, za ki ga yanzu ba ko shi kansa musabaka da aka je aka yi na kakar Qur'ani, ya mu da taron ta lashe zaɓen gaba ɗaya. Kuma gashi za su je ke birnin Kebbi na za a yi gaba ɗaya na Najeriya, za a birnin Kebbi za su je. Daga mu duk abubuwan da muka sa gaba muna nasara kansa, muna sa za mu samu nasarori. Mu shi muke neman, mu masu nasara ne, mun zo a lokacin nasara kuma za mu yi nasara da dan Allah.
Allah ya ba da sa'a.
Amin ya Allah.
Fatan ka na gaba zuwa ga mai girma gwamnan Kano da mataimakinsa da kuma jagoran ɗariƙar Kwankwasiyya, Injiniya.
Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso.
To, babban dai fatan mu da shi jagoran mu, shi Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, kamar da muka san sa, uba ne shi kuma wanda ya san ya kamata, kuma uba ne wanda ba zai taɓa ɗaukar mu kai mu rami da zubar da mu gaba ɗaya. Duk wanda rigima da ke ana yi da shi zai kare mutuncin mu ne da mutuncin al'ummar jihar Kano gaba ɗaya. Kuma shi ba kanan mace ba ko wani kuɗi ko wani an karance a zuciyarsa ya za ka karanta rayu. Shi ne bambancin da wancan mutanen. Yana kullum Allah yake taimakonsa. Yau shekara ba 20 kusan da biyar kullum yin Kwankwaso ake, har yanzu ba daina ba. Kwankwaso, Kwankwaso, sai mun gama da shi mika sai an kaza sai ga shi kawai. Duk ƴan wannan mun yan siyasa kala kala yau da suke. To su je su tambaya mutumin nan me yake wa Allah, Allah ya ƙyale shi.
Wallahi fa.
Kullum Kwankwaso ake magana. Kullum ne kuma shi Kwankwaso na ƙasa. Su da kansu suke tallata shi. To shi Kwankwaso yana da guda biyu. Ka zage shi ka samu kuɗi.
Haka ne.
Ka yabe shi ka samu kuɗi. Shi kaɗai ke wannan.
Lallai ba.
Shi kaɗai ake wannan siyasa yanzu. Saboda haka mu kuna fatan alheri, kuma mun san uba ne na gari, kuma za mu ci gaba shi goyon baya da kuma biyayya a gare shi 100%, wanda kullum zai samu a cikin mutane masu cikin biyayya, ba zai samu a cikin mutane butulai ba, mu ci amana ba mu cikin su.
Gaskiya ne.
Mai girma jihar Kano mutum kirki, mutum arziki, mai haƙuri, mai tausayi, mutum ne haƙili, mutum ne da yake da zuciya ba irin namu ba. Mutane za su ce mu sai kula kana da haƙuri, amma ya haƙurinsa ya ninka nasu dubu nasa. To da gwamnan jihar Kano mara haƙuri ne, wannan cin kashin da ake mu da wallahi ba za a yi ba, ina gaya miki.
Gaskiya.
Mu kan muka tsaya kuma za mu yi kuka muka ya ce ku yi haƙuri, ni da a zo da jinin mutum ɗaya wanda na ba kujerar nan. Sai ga jikin ka ya sanyi ya gyama haka.
Ya yi sanyi.
Mutumin Allah ne kuma ga san yara da mata, tausaya musu, musamman mata da yara ƙanana. Mutum mai tausayi, to Allah ka Allah ya shi yana da sanyi amma yana zafi ba, yana da zafin aiki amma yana kuma sanyi a zuciya. To da aka haka aka zo tausayi musamman mata da yara na gaya miki shine number one. To shi kuma na fata alheri. Allah ya ƙara hajiya lafiya.
Amin.
Allah ya ji ƙan makoyo nasa. Kuma muna son gaya miki mutum ne da muka sa mai ran in Allah ya yarda sai ya je inda ba sa wannan maƙiyan namu na jihar Kano.
Amin.
Kamar mai Aminu Abdulsalam ɗan masanin Kwankwasiya mutumin kirki ne, kuma shi ma mai gidanmu ne, kuma shi ma mutum ne haziki mai kishi jihar Kano, mai tausayi shi ma. Yasa Allah ya haɗa mu gaba ɗaya masu tausayi, Allah ya haɗa mu da su. Yasa ake ta musu cin kashi suka yi haƙuri. Su ake tunzura sun ƙi sun tunzura.
Sun ciki.
Su ake tunzura sun abu to a Kano a yi rigima a ce a samu state emergency. Da mun ake nan. Kuma su ake Allah ya ba su mafi kira sun gane suka ce a ba za mu yi ba. Ku je ku yi abin da za ku yi, amma za mu raku da Allah. Shi Allah zai magana kuma wallahi ki rubuta. Wa'annan mutane suna nan sai sun ga abin da Allah zai musu. Tunda duk mutum da Allah ya ce mutum da ke neman fitina, Allah ya tsina nan mutum. To Allah yana tsina musu.
Sosai.
Kuma tsinon Allah ka ga wala an ce gaba ɗaya abada.
Ta gama sosai.
To mu dai muna wannan manyan namu, jagoran namu fatan alheri gaba ɗayan su, kuma muna musu fatan alheri. Ubangiji Allah ya ci gaba su ƙwarin gwiwa na hanyar al'umma da suke yi da kuma tausaya al'umma da kuma tausaya jama'a ya kan suke, musamman mata da yara da tsofaffi da suke. Ko yau wannan kisan yau an ba tsofaffi kusan mutum kusan 300 zuwa 400, na samu labari 200,000 matar jihar, matar gwamnati jihar Kano ta ba su, da kuma magunguna na hawan jini na shuga nawa yau aka gidan gwamnati yau yau ɗin nan. To kin ga wannan ai abu ne mai kyau.
Sosai kam.
Tsofaffi ne, ni kaina an sa na ba tsofaffi guda biyu, haɗin ta ta sami ta ce ga kuɗin 200,000 an bata. Ta ce to wannan ai sa jari a jiya. To kin ga wannan abu ne da abu ne muka san muna yi wanda ba ma a faɗansa.
Gaskiya. Dama wani ba zai faɗi ba ai.
To wallahi wancan mutum ba sai baka 200,000 ba. Wallahi ba su baku 200,000 ba. Kuma an bayar a kowane shugaba nan kina zuwa zai 180,000 ya ki 20,000.
Honorable, an ce har babura suke bayarwa su 'yan Gandujiya.
Su waye? To na baburan suke na ai suwa suka baburan. Suna mutane suna abin tausayi a gari kuma suna ganin su suna abin tausayi.
Honorable, har ce aka yi da aljanu kuke yawo.
To ai ba jinu ba ne, jama'a ne, masoya ne. Gurin masoya ne, ba na magana aljani.
Wallahi ka.
Masoya ne. A
Lokacin da za ku shigo da Abba an ce aljanu kuka tara.
to amma sun manta su ke kujera 24, sai sanata guda uku, suke da gwamna, deputy gwamna, kwamishinoni, amma da muka karɓe su sai da ƙwace guda 18. Aljanu suka wani ƙwace kujera, sanatoci mu ƙwace guda, aljanu su ƙwace gwamna ma, aljanu su ƙwace gwamna. Ai magana da magana ce ta zunzurutun yan dangwale, yan Kwankwasiya, zunzurutun mu yan Kwankwasiya.
Kyautatawa ce dai da ake musu yasa ake suke fitowa ake ganin kamar ma aljanu ne a ciki.
Kyautatawa.
Kyautatawa ce wallahi ta Kwankwasiya.
Kyautatawa ce.
Ai to Alhaji ana faɗa kai ne babanka ya zo ka yara ba yara guda wajen huɗu ko bakwai ko 10, guda huɗu suna university. Kwankwasiya suna zuwa su ai kana bin 10,000 ka kuma 3,000.
Ya za ku so mutum ba?
Za ka so shi da
Kuma an ce wanda masu yi firamare masu je ga abinci, ga abinci kyauta, zai ci abinci ko su kawai su tafi makaranta, a ba su uniform, a ba su littattafai, a ba su wai zai ci abinci da gida. Ya za mu so matar ka ta yi wance kai ta asibiti, an auna ta kuma kyauta, an ba ta magunguna, yaro ba lafiya an ce ka sha kyauta. Haba Alhaji, me yake so a ma to? Me yake so a ma?
Gaskiya.
Dole mutane su Kwankwasiya. Dole ne yaro kana kallo ko korar shanu yake, wani yaro a wajen kada shanu yake, sai ga shi yau, sai ga shi mun ya kansa London ko da so darajar Kwankwasiya ya zama mutum. Yanzu wani yaro na sani yana aiki a DHL, shi ma scholar ne, aiki uku ce yaron ya samu, ya samu a DHL, ya samu a ɗayan masu travel wannan masu su ma kamar DHL ne, ya samu aiki wani something American Express ne. Ya ce wallahi wajen 16,000 US dollars ake ba shi, nawa ne? Dala 10,000 nawa ne yanzu?
Gaskiya.
Wajen miliyan 40 kake magana fa.
Ake faɗa.
Kuma yaron nan baya da 1,000 da wanda ta kasa ba kamun a tura shi ya tuta. Amma yau ya rubuta gidansu, ya yi, ya gina wa masa sabon gida, ya saya wa masa mota, ya wa masa jari, ƴan uwansa ne shi ke kula da ƴan uwansa, family su ma gaba ɗaya, makaranta shi ke biya. Irin wannan muke da su da yawa, mutane suke da Kwankwaso. Wallahi Kwankwaso kan ga an san sa ko mutuwa ya za a kuma kan su Mustapha, su Fatima, su Mubarak, duk za a kuma kansu, su Madida, duk za a kuma kansu, suna san su. Har yau ganin kamar legacy baka duniya a ga a san ka. Dan me yasa aka ce ga ɗan gidan Sardauna za a juya ana kallon waye ko jika Sardauna, jika ba ga jika Sardauna ga ina ina. So da legacy baban su kakansa ya bayar. Yau aka ce ga jikan Tafawa Balewa kuɗin fa wallahi legacy. Amma yau aka ce ga wani jikan Barau ƙwallon shege, wani kalle shi, ai za a kalle shi ne? Za a kalle jikan Barau ƙwallon shege ne za a ga ya Baron, kamar Baron yake. Haka ne? Ai shi Allah ne faɗa kai. Ai aya ta guda wala a cikin harka Allah ne faɗa. Allah ne faɗa wannan abu. Saboda haka mu ne muka faɗa, saboda duk abin da ka yi legacy, ka yi abin da ya dace, ka yi abin da yake da kyau. Shine magana. Ka yi abin da ya dace. Sai a ce wane, Allah wane albarka. Allah ka gane, maka zo ka yi iskanci a gari, ka yi abin da ka gana ma, kuma ka ce ka tunanin cewa za mu addu'a. Wannan ba daidai ba ne ba. Eh, sai za wannan manyan na muke musu fatan alheri, wajen su nuna kirki ne, mutanen arziki ne. Muna so Allah a yanzu ma muna ce muna addu'a muke musu. Musamman mutum muna musu addu'a, kuma kowa addu'a yake musu. Eh, kowa da mu ma kansu kallon su muke so mu role model ɗin ne gaba ɗayan su. Muke abin da suke muke yi. Da abin da suke muke so mu koya. Wannan zaman da kuka tun safa dare muna ganin mutane. Ba za mu guji mutane ba.
Mun muku uzuri.
Ba za mu taɓa gudun mutane ba. Dole mu ga mutane, so mutane su ne mu. Wannan mutane su kawo mu nan. Ba za mu ce da Allah ku ba za mu gan ku ba. Ba ma da nan. Kuma kuɗin mu da har yanzu kuɗin da muke taɓa da mutum mutane. Saboda wallahi ya gaya miki, duk mutum zai ce ma wani yunwa nake ji, wallahi da gaske ke yunwa. To yunwa ake.
Wallahi ce.
Inda ana ƙarya da caka, yanzu ba ƙarya ba. Yunwa ke ji, in ya ce taimaka min ban da kuɗin sai magani, da gaske yake. Yasa bayan za ka yi dole sai mun yi, in ba za ka yi ba, ɗan adam Allah ne ke yi mai. Amma ka yi iya abin da za ka ba Allah rabuwa.
Shi ne haka ne kam.
To shi ne gaskiya magana.
Masha Allah.
Masha Allah. To mun gode, Allah ya.